I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 7 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Duk da cewar an tafi hutun wasannin ƙasashe, amma muna ɗauke da bayanai dalla-dalla musamman a cikin jerin ƙungiyoyin ƙwarai da gaske. Duba da cewar an tafi hutu, yanzu ake samun ƙarin burbuɗin bayanai daga sassa daban-daban a cikin sansanin wasu jerin ƙungiyoyin. Duba da cewa an samu isasshen lokaci da za a binciko wasu ƙarin bayanan domin a san halin da ake ciki a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi. A daidai wannan lokaci a yau za mu dubi bayanai daga sansanin jerin ƙungiyoyi daban-daban kamar yadda muka saba a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Kuma za mu faro ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saboda akwai bayanai a cikin sansanin wannan ƙungiya musamman kan maganar lafiyar jerin 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yawancin ƙungiyoyin ma duk haka ne gaskiya. Amma na Real Madrid tabbas hankali ya fi karkata kan tsakiyar fili, lamarin ɗan wasa Eduardo Camavinga, lamarin Federico Valverde na ƙungiyar ta Real Madrid, har ma da bayanai kan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na Real Madrid, wanda kamar da ka sani ya samu rauni ƙwarai da gaske kuma yana jinya a halin yanzu a cikin sansanin wannan ƙungiya. Da duk muna ɗauke da ƙarin bayani kan lamarin raunukan waɗannan jerin 'yan wasa, har ma da ɗan wasa Kylian Mbappe na Real Madrid ɗin, wanda ka sani karawansu da Villarreal wasan ƙarshe da suka murza a gasar La Liga kafin wannan hutu, Kylian Mbappe ya samu rauni a wannan kara. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid insha Allah. Ba za mu bar Barcelona baya ba, duk da an samu ba'asi daga bakin shalkwatar hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai kan lamarin karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal da mahukunta a ƙasar Sipaniya tare da suwa mahukunta a cikin sansanin Barcelona suke so a murza ta wato ƙasar Amurka. An samu ba'asi ƙwarai da gaske. Za mu ji shin menene wannan ba'asi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan wannan kara. Za mu dubi raunukan 'yan wasa su ba Rafinha, Lamine Yamal, Fermin wato dan wasa Fermin Lopez na ƙungiyar ta Barcelona duka a cikin sansanin ƙungiyar, har da mai tsaron raga Joan Garcia. Duk akwai bayanai kan waɗannan jerin 'yan wasa kan maganar raunuka a daidai wannan lokaci. Za mu ɗan sake yin wani shawagi dangane da yadda Barcelona ta sha wuya a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Sevilla a gasar cin kofin La Liga, wasan su na ƙarshe da suka fafata a wannan gasa ko shakka babu kafin wannan hutu na wasannin ƙasashe. Duk za mu ɗaure waɗannan bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona insha Allah kafin mu dangana birnin Manchester. A sansanin Manchester United har yanzu tattaunawa ake ta yi, bayanai ake ta ƙara kawowa kan sabon mai tsare ragansu da suka cefano daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Royal Antwerp, Senne Lammens, wanda ya zo sansanin wannan ƙungiya ya kama taka rawa daga wasansa na farko mintuna 90 na farko da mai horo Ruben Amorim ya bashi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ka jira mu je manyu, zaka ji kalaman tsohon mai tsare ragar ƙungiyar ta Manchester United Peter Schmeichel dangane da wannan mai tsaron raga Senne Lammens na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din. Zaka ji bayanai a cikin sansanin wannan ƙungiya kan lamarin Ruben Amorim a halin yanzu. Shin ya ne ake ganin abin bayan hutun wasannin ƙasashe? Ka san akwai bayani da ake ce na cewar ƙungiyar ƙwarai da gaske bata samu nasarar doke wata ƙungiya wanda take cikin jerin manyan ƙungiya a gasar ajin Premier ba, sai dai akan ƙananan kungiyoyi wanda suka dangana gasa mai daraja ta biyu kuma suka dawo gasar ajin Premier, ko kuma in sun doke wata ƙungiya wanda tana cikin manyan kungiyoyi da suka tabbata a wannan gasa, kungiyoyi ne da sun kasance su da aka ba da jan kati ƙungiyoyin kafin Manchester United ta samu nasarar doke su a cikin waɗannan wasannin. Za mu dubi wannan bayani musamman idan muka yi la'akari da wasannin da ke tafe a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United bayan hutun wasannin ƙasashe. Akwai rikici ƙwarai da gaske. Za mu dubi lamarin Erling Braut Haaland a cikin sansanin City, lambobinsa masu gamsarwa, lambobinsa masu kwantar da hankali ƙwarai da gaske ga dukkan mai horaswa, ga magoya bayan kungiyoyi ƙwarai da gaske, musamman ma na Manchester City kan rawar da wannan dan wasa ke taka. Har lamarin Muhammad Salah a cikin sansanin Liverpool za mu duba saboda kalubalen da yake fuskanta a halin yanzu. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanai da za mu ɗaure su ga baki ɗaya cikin wannan faifan bidiyo domin ganin cewa ka san yanayin yadda abubuwa suke ci gaba da tafiya a duniyar ƙwallon ƙafa duk da cewa an samu hutu na wasannin ƙasashe ko shakka babu. To a daidai wannan lokaci tsinduma kawai za mu yi kai tsaye, amma kafin mu faɗa dole mu miƙa saƙon godiya na musamman ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Generation Foot a ƙasar Senegal, Isa Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid.
Ya tabbas sakonsa ya shigo a daidai wannan lokaci, sako ne mai kauri da aka ci gaba da inganta kayan aiki domin ganin cewa an ci gaba da kama ka bayanai cikin kwanciyar hankali kamar da kake buƙata. Eh, ƙwarai kuwa, sako ya iso kuma muna godiya 100% za a ci gaba da ba da wuta. Eh, za mu yi wato bayani a daidai wannan lokaci kuma za mu yi fatan Vinicius ya ci gaba da taka rawa saboda dan wasan ka ne. Eh, ƙwarai kuwa da gaske, muna godiya 100% Isa Muhammad, dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Generation Foot a ƙasar Senegal a daidai wannan gabar. To mu faro daga sansanin Real Madrid din mana kawai, tunda mun riga mun makale a cikin sansanin wannan ƙungiya sakamakon wannan sako da ya shigo a daidai wannan gabar. Magana ta gaskiya shine ana ta bayani a cikin sansanin Real Madrid kan maganan wato rawa da ake buƙatar Vinicius Junior ci gaba da taka akai-akai a wasanni a cikin sansanin wannan ƙungiya. Tabbas haka abin yake, tunda shi karan kansa Vini abin da ya faɗa kenan, yake shi kansa yanzu abin da ya rage shine ya ci gaba da taka rawa a wannan mataki na taka irin wannan rawa da ya taka a karawa da Villarreal a duk ƙarshen mako, a duk wasannin da mai horaswa Xabi Alonso ya buƙaci buga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Babu ƙorafi, babu dogon zance, tabbas wannan bayani haka yake. Amma kuma idan ka kalli abin ta ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, zaka ga a wannan kakan wasan sauyin da suka samu da kakan wasan da ta gabata shine wannan rawa da suke taka a wasanni akai-akai din. Wannan kakan wasan wasa ɗaya ne tak zaka iya daga ka ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bata taka rawa a matakin da kake tsammani ba. Kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, wasan hamayya na birnin Madrid. Kana kuma iya cewa shi kaɗai ne babban wasa da suka fafata a wannan kakan. Kwarai kuwa kana iya faɗin haka, amma kuma duk ƙungiyoyin da ya kamata a ce sun doke su suna doke su. Kuma dama ƙalubalen guda ɗaya cikin sansanin Real Madrid kakan da ta gabata ita ce ƙungiyoyin da ya kamata a ce sun doke san ma ba sa iya doke su ƙarƙashin jagorancin baba mai fufura wato Carlo Ancelotti. Yanzu baya wannan ƙungiya, duk da na ga wani na mun tsaya kwanakin baya karin zan baba mai furfura ba, bana son yara ni ma ban isa ba. A yara namu ne, a yara mu zamanin mu ne yanzu, ma yaran nan ne ba. Zamanin mu ne yanzu, lokacin mu ne da ya kamata a ba mu dama mu taka rawa mu kuma nuna bajinta ƙwarai da gaske. Shine kawai bayanin kenan cikin kwanciyar hankali ma ina ga maka. To a daidai wannan lokaci Real Madrid abin da take nuna kenan a wasanni da take taka, tun da rashin nasara guda ɗaya ta ƙungiyar ta a wannan kakan wasan, kuma ba ta kunnen doki ba har yanzu da kowace ƙungiya idan ba kuskure nake ba. Duk wasannin nasara kawai take samu, tana doki abokan kara, tana kuma kwasan maki kamar yadda ya dace. Gashi wani bayani da na gani wanda yake nuna cewa kamar Kylian Mbappe da shi da Vinicius Junior sun fara fahimtar kansu a cikin sansanin Real Madrid din a wannan kakan wasan. Dan kakan da ta gabata sai da aka buga wasanni 35 ne Vinicius da shi da Kylian Mbappe ya kasance a wasanni 8 daga wannan 35 din dukan sun zura ƙwallo a cikin waɗannan wasanni 8 daga 35. Yanzu a wannan kakan wasan, a wasa 8 da aka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Mbappe da Vini sun zura ƙwallaye a wasanni guda uku dukansu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ci gaba ne mai kyau. Kuma dama ƙungiya ne da ake buƙatar a samu haɗaka na haɗin kai, taka rawa a duk matakin da ya dace na wasanni masu muhimmanci a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyin. To shine bayanin. Ka gane lissafin ai irin wannan ababen shine dama ake bibiya a duba a gani ƙananan ƙananan abubuwa, ko da a ƙananan wasanni ne, idan har an dinga ana samun irin wannan ci gaban, ana sa ran cewa idan ci gaban ta ci gaba da tasiri a cikin sansanin wannan ƙungiya, ana iya samun wato abin da ake buƙata a manyan wasanni masu muhimmanci ma a cikin sansanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Bari dai mu jira mu gani, dan wannan wata na Oktoba wata ne mai matuƙar muhimmanci ga Real Madrid, saboda a wannan wata za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ƙarshen wannan wata, ko shakka babu. 26 ga watan Oktoba, bayan hutun wasannin ƙasashe, a nan ne za a barje gumi, za kuma a taka wasa ƙwarai da gaske. Za mu ga yadda abubuwa za su kasance a wannan babban wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Alhajin Allah, mu dubi tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ka sani akwai raunuka. Eduardo Camavinga ya tafi ya dawo, Jude Bellingham shi ma ya ja dawo. Duk da har yanzu ana tafka muhawara, amma muhawarar ta kasance akan mutum ɗaya ne ake tafkata. Gurbin da zai taka wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya shine Jude Bellingham. Dan wasa Eduardo Camavinga an bayyana a cikin sansanin Real Madrid din halin yanzu na cewar mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar sun yi imani cewar dan wasa Eduardo Camavinga dan wasa ne na musamman, yana da cikakkiyar nagarta kuma da zai taka musu rawan da suke tsammani a cikin sassanin wannan ƙungiya. Sun yi imanin cewa shine mutumin da ya dace da tsakiyar filin ƙungiyar, kuma sun saka haƙuri a cikin zuciyarsu, sun zuba zuciyarsu ruwan sanyi dangane da ƙalubale na raunuka da dan wasa Eduardo Camavinga na Real Madrid yake fuskanta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to ai sun yi mai wuyan tunda sun saka ruwan sanyi a cikin zuciyarsu kan maganar raunukan dan wasan. Eh, ƙwarai ku, dan shi dama babban kalubalen sa kenan a cikin sassanin Real Madrid gaskiya. Ko kakan da ta gabata, wasannin da ya kasance ya tsinci kansa a matakin taka rawa ma Real Madrid wasanni ne wanda shi ma karan kansa ya fuskanci ƙalubale. Kakan da ta gabata, yanda ka ga Real Madrid ta yi gwagwarmaya, Haka shi ma dan wasa Eduardo Camavinga ya gwagwarmaya. Yanda Madrid ba su gane komai ba, haka shi ma bai gane komai ba. A kame kame aka buga kakan wasan, a kame kame aka gama ta gabaki ɗaya, ana ta daburce daburce kame kame. Amma yanzu shi ma da ƙungiyar ta samu fasali, ta ɗauki seti, to ina ganin idan ya dawo shi ma akwai guduma muhimmiya da zai iya ba Real Madrid a matakin da shi karan kansa mai horo Xabi Alonso zai yarda da wannan imani da mahukunta suka a kansa na cewar shine mutumin da ya dace. Amma kuma bayani guda ɗaya na farko shine lafiyarsa. Ka gane ai, lafiyarsa ita ce bayani na farko a wannan matakin. Idan har ba zai iya saka kansa a matakin da zai iya buga wasanni 10 a jere bai samu rauni ba, to aikin banza ke. Duk wani bayani da ake na an yi imani da shi, za a yi haƙuri, za a ci gaba da haƙuri, ana haƙuri, duk magana ce ta banza. In dai ba wai zai zama da cewar zai saka kansa a matakin da zai samu cikakkiyar lafiyar da zai buga wasa 15, 20 a jere ba, gaskiya ba shi da amfani. Ko za a san yadda za a yi da shi. Madrid ne yayi nan ba da jimawa za su kaɗa shi. Eh, ƙwarai ku da gaske. Kana ganin yanzu Bellingham ya tafi, kafin ma lokacin dawowansa ya dawo. To irin ƴan ƙwallon da ake buƙata kenan. Har so yake kawai a bashi dama dan ya shiga tawagar ƙungiyar, ya taka wasa, ya taka rawa, ya kuma gamsar da mai horaswa na cewa shi ma na ɗaya daga cikin ƴan ƙwallo muhimmai wanda ya kamata a ba su dama a cikin sassan wannan ƙungiya ta Real Madrid. Abin sauƙi gare shi, ina ga maka. Ba ma wani dogon zance, ba ma wani dogon wahala ko na minti guda, alhajin Allah. Bari mu jira mu ga abin da Camavinga zai iya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid lokacin da ya samu cikakkiyar lafiyar fara wasanni da kuma taka rawa. Duk da idan ka bincika zaka ga yanzu haka ma yana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, an kira shi kuma ya dangana sansanin wannan ƙungiya. Nace to ba komai, shirye-shiryen su ne na tunkarar gasar cin kofin duniya. Kuma tun da kaga Madrid ta sa hale masa ya tafi, to tabbas wannan ya nuna maka cewa Camavinga ya kai matakin da zai iya buga wasa ne 100% ya sa Madrid din ta sallamar da shi ya tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Alhajin Allah, dan wasa Federico Valverde shi kuma a daidai lokacin da ake ta wannan jawabin, shi kuma a daidai lokacin da ya tabbata cewa babu shi a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay da suka dangana domin fafata wasannin sada zumunta a yankin kudancin Amurka a wannan hutu na wasannin ƙasashe. Camavinga yarjejeniya aka zauna, ko in ce Federico Valverde yarjejeniya aka zauna aka kulla tsakanin Real Madrid da kungiyarsa ta ƙasar Uruguay domin a salewa shi Federico Valverde ya huta a wannan hutu da aka tafi, saboda sun riga sun kammala wasanninsu da neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Yanzu an shiga matakin buga wasanni marasa amfani kenan a yankin kudancin Amurka, don duk wani wasan sada zumunta na ƙasashe wasa ne mara amfani. Ko a gaban shugaban hukumar ƙwallon kafa ta duniya ne Gianni Infantino, zan ga masa in ce masa wasannin sada zumunta na ƙasashe wasanni ne marasa amfani, wasanni ne da suna iya ja raunuka wanda ba a buƙatar su. Yasa babu ma amfanin ƴan wasan in har ma ba wasan gasar ba neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya ba amfanin ma aje wanda kawai su zauna a gida musu. Duk wani shiri na tunkarar gas ba a ma shiga shekarar gasar cin kofin duniyan ba tukuna. A to shine dai. Bari dai mu jira mu ga lamarin da zai kasance. Shi dai Valverde ya samu nasa hutun kamar da bayanai suka tabbatar, kuma rahotannin sun bayyana cewa za a bar shi ci gaba da huta tare da shirye-shiryen tunkarar wasanni, saboda ba daga zarar an da daga hutun wasannin ƙasashen tabbas dan wasa ne shi wanda Madrid za ta buƙace shi a wasanni masu muhimmanci kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayanin kenan kan dan wasa Federico Valverde, wanda kamar da ka sani kwanakin baya bayan nan ya fuskanci irin kalubalensa daban-daban a cikin sansanin Real Madrid, musamman dangane da abin da ya shafi maganar gurbin taka wasa, maganar lafiyarsa da ake ganin bai fara kakan wasa ta bana a mataki mai kyau ba. Duk waɗannan bayanan yanzu lokaci ne a gare shi da zai samu dan ya koma sansanin atisayen, ya cire duk ababen da suke cikin kansa, ya kuma samu hutu da iskan da zai iya buga ƙwallo ya atisaye da kyau domin tunkarar kakan wasa ta bana ta hanyar da ya dace da kuma taka wasanni masu muhimmanci mai horaswa Xabi Alonso a matakin da mai horaswa yake buƙata. Kasan sai da na zauna na tunanin rawar da Valverde taka wa Real Madrid a gasar cin kofin Club World Cup. Na kalle shi yanzu wasannin da yake buga nake gaskiya an samu matsala. Eh, akwai matsala gaskiya. Yana buƙatar ya huta, ya huta din muga yadda abubuwan za su kasance ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Gashi shi ma dan wasa wato Trent Alexander-Arnold a cikin sassanin Real Madrid din bayanai sun tabbatar da cewa daga zarar an da daga hutun wasannin ƙasashe zai kasance shi ma a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Zai kasance a shirye, kuma ka san Trent ba zai amfani. Musamman yanzu da an riga an gano sirrin ɓangaren tsire bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Billahi lazi Trent zai yi matuƙar amfani 100%. Mbappe zai karɓi ƙwallaye 100% a cikin wannan wasa idan har Trent ya lafiyar da zai iya buga mintuna 90 a cikin wannan kara. Sai dai ɓangaren tsare bayan ne ba mu san kuma wace katobara zai ji Real Madrid din ba ma shi karan kansa. Yawa, ka san kar a kalli abin ta gefe ɗaya, shi wato mai ake cewa yaki dan zamba ne ko abin da ake faɗa kenan, ko ina ga haka Hausa yake. Yawa, Zaka iya kallon nan ka manta da can, to ka kalli abin bangarori guda biyu. Kwarai ko da gaske ka kalli ɓangare guda ba a barka ba kenan a kowane ɓangare. To idan ya ba da tallafi aka zura ƙwallo gidansa kuma zai iya tare ta, shine alamar tambaya kan Trent Alexander-Arnold. Amma yanzu dai bari ya dawo. Kylian Mbappe shi ma an sahale masa, ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, rauninsa ba mummuna ba ne. Didier Deschamps mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa shi da kansa ya tabbatar da haka, inda ya bayyana cewa raunin Kylian Mbappe ba mummunan rauni ba ne, kuma yanzu haka ya dangana sansanin ƙungiyar, ya shirya tunkarar wasanni domin tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Yawwa, ka san yanzu duk lissafin ta koma kan wasan hamayya na El Clasico, shin wani zai iya buga, za mu samu wani a shirye? To Rodrigo shi ko cewa yake duk ya digarzi, dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta doke Barcelona a wannan wasan hamayya na El Clasico. Nace ba a baki ake ƙwallon ba, ka gama bayaninka mu jira mu ga abin da zai bugu a filin wasa. Shine ko abin da za mu ce, shine abin da za mu jira mu gani. To mu nausa sansanin Barcelona tunda Rodrigo ya kai mu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan matakin ƙalubale ne kawai, shine abin da ake tabbata a cikin sansanin wannan ƙungiya. Wasu magoya bayan su ce a ɓangaren tsare ba ne matsalan, wasu magoya bayan su ce a'a, abin da ya faru shine Hansi Flick salansa da yake buga salo ne wanda yake ba da wahala wa 'yan wasan ƙungiyar, saboda ba za su iya taka rawa a matakin da ya dace ba su kuma ba da gudumar da ake buƙata ba. Shi dai Flick ya ce ba ruwansa, salon wasa ba shi ba ne matsalar, kurakuran da 'yan wasa suke tafka shine inda damuwar take, wanda na yarda da wannan ba'asin nasa 100%. Salo ne wanda ya tasiri a cikin sansanin Barcelona kakan da ta gabata. Yanzu yana iya kallon mu a fuskace mana abin da yasa yake fuskantar ƙalubale yanzu da wannan salo shine 'yan wasansa da suka fi kowane 'yan wasa haɗari kakan da ta gabata wajen zira ƙwallo a raga ba sa nan. Rafinha bayana, wanda ni na faɗa na ce karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla da Rafinha na nan, billahi lazi kamar ta da duk wani zance ana wai Yamal shine dan ƙwallon da ya kamata ya lashe Ballon d'Or. Allah, Rafinha zai iya kawo wasan nan shi kaɗan sanga maka, shi kaɗai zai iya kawo wasan nan. Kana wasa da Rufa'i, billahi lazi Rufa'i ba sa'an ka ba ne, ina gama wallahi Rufa'i shi kaɗai na ga maka salon nan duk salo ne wanda ya dace da shi abin da Rufa'in yake son buga. Da yana nan shi kaɗai wannan sakamakon wasan zai iya sauya ta cikin ƙanƙanin lokacin ga maka. Ka ji tsoron Rufa'i, billahi azim ina ga maka ji tsoron wannan dan wasan. Amma menene baya nan, babu yanda aka iya kuma. Kaga shi Rufa'i yana da kuzari, yana da nagarta, duk shi kaɗansa zai zira maka kwallaye, zai tunkari abokan wasa ya bisa da mugun gudu, ya yi ƙoƙarin karɓan ƙwallo. To duk wannan kowa kuma da bazansa yake taka rawa ɓangaren zira ƙwallo. Wallahi ni ban ɓoye maka, na ga ma gasken kina Lewandowski karan kansa, Yamal ɗin da ake ta ziga, ka gane kullum magana Ibrahim Dawakin daga take zai ce maka Rafinha ne yake ƙwallon nan, kuma maganar gaskiya Rafinha ne yake ƙwallon, saboda lambobin yana da su, tallafin zira ƙwallon yana da su. Mutumin da ya ba da guduma sama da ƙwallo 50 kakan da ta gabata, sama da ƙwallo 50 shi kaɗai kakan da ta gabata, na ga maka da yana nan shi kaɗai wannan kara da Sevilla da ya sauya ta. Amma a ƙwallo ba a maganar da duk in ka ji ana maganar da lissafi ya kwaɓe kenan a cikin sansanin kowace ƙungiya ne. To Flick ana iya masa uzuri na ciro waɗannan 'yan wasa ba sa nan gaba ɗaya. Lewandowski ma da yake nan bugun da kai sai mai tsaron gidan da ya samu a Najeriya aka tsinto ta. Ka gane lissafin ai. To amma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Rafinha karan kansa, Fermin Lopez da shi ma har da ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona za su kasance a shirye daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Har hotuna ma na gani na Rafinha da shi da Fermin Lopez a ɗakin ɗaga nauyi, sun riga sun shiga ɗage-ɗagen nauyi domin kasancewa a shirye don tunkarar wasanni daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Nace to ku jira dawowar Rufa'i. Duk wanda yake hannunsa yake zagin fiɗe jira da ya jira dawowar Rufa'i. Ina ga maka haba malam, wannan yaro Rufa'i sai an yi hankali da shi, wata hagu ne da shi zazzafa. Ina ga muku in ya buga tarewa sai an shirya. In ƙarya ka tambayi Courtois na Real Madrid kakan da ta gabata mana, zai baka labari. Billahi azim su bayan ɗin nan duk shi ya hukunta su cikin kwanciyar hankali. Na ga maka shi ya ba da wahala wa kowa a cikin sansanin wato jerin kungiyoyi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta tunkara a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya, duk da kana iya muhawara kuma duka ce jerin kungiyoyi sun riga sun gano sirrin Barcelona tun daga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano nan. Wala idan ka lura yanzu tun daga Rayo Vallecano nan kowa saka ɗan wasa ɗaya ke a satar gida, sai a bar ɗan wasan da yake satar gida, kuma daga tsaran an bar wani a satar gida shine yake yaudarar mutane, shine yake yaudarar mutane. Wannan ɗan wasan baya na Barcelona daga zarar sun ga mutum a satar gida sai su ciki, sai a ce ai wancan yana satar gida, ku rabu da shi, sai wani ya tashi daga gefe. Karawansu da Newcastle United, na kalli wani faifan bidiyo da ya ƙara tabbatar da haka. Karawansu da Newcastle United, billahi lazi haka suke, sai a manta mutum ɗaya satar gida, sai kaga Anthony Elanga da mugun gudu ya fito kawai.
Sai je ɗauki ƙwallon shikenan. Sai kaga ana ta inna lillahi wallahi tallahi. Duk da su Newcastle ba su yi amfani da damammakin da suka samu ba. Rayo Vallecano ma ya kamata ce sun zira ƙwallaye. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla ita ce ƙungiyar da ta ci ribar wannan aiki 100% tare da PSG. Shine kawai bayanin. PSG ma ƙwallon da ta zira na biyu, ai abin da ya faru kenan da shi Goncalo Ramos, sai suka kansa a satar gida da gangan, ya jira Hakimi ya saka shi a matakin da zai fita a satar gidan kuma ya fita kafin ya saro bar ƙwallon ya zira ta raga. Shine bayanin. To ƙungiyoyi sun gano shi ma Flick yanzu lokaci ne ya kamata ya mai da martani. Ya sauya lissafin sai gano wani hanya shi ma da zai fito mun ganin cewa ƙungiyoyi sun riga sun bata a lissafin su na saka 'yan wasan su a satar gida su manta su. Ka gane lissafin ai. Na ga maka wannan karawa da Rayo Vallecano su ne suka samu damammaki ta kai 4 zuwa 5 da wannan abu. Su ne suka fito da komi da komi ga maka. To a nan ne lissafin ya kwaɓe Flick gabaki ɗaya, amma kakan da ta gabata ma haka abin ya kasance, sun fuskanci irin wannan kalubalen, mai horoson ya bi hanyoyinsa ya shawo kan matsalolin kuma sun samu nasarar lashe kofuna guda uku. Kakan wasa ta bana ma kafin hutun wasannin ƙasashen da aka tafi akwai ƙalubale na maganan yan wasan ba sa taka rawa a matakin da ya dace, akwai ƙalubale na bayanin cewa wasu ma kansu suke buga wasa ba ƙungiyar ba. Ya shawo kan wannan matsalan bayan wannan hutun wasannin ƙasashen. Kuma idan ka lura a wannan kakan wasan Flick ya fito da wani hanya da Barcelona ta fara samun nasarori duk da cewar babu dan wasa Lamine Yamal. Babu shi ana samun nasarori, amma kuma ƙarya ne ka ce za a samu nasara ba Yamal ba dan wasa Rafinha a tawagar ka kai kaɗai. A ba zai yi ba gaskiya, a ba zai yi ba wallahi na ga maka ba zai yi ba, a ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba gaskiya. Sai dai haƙuri kawai, sai dai a jira in ɗaya daga cikin su ya dawo, musamman Rufa'i shi kaɗai zai iya jan tawagar ƙungiyar a ga mataki na gaba. Akwai wanda muke mutun da shi ke ce min ai kakan da ta gabata Rafinha shine ya cuci Barcelona kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Nace masa to shikenan, bayan na sai wanda bayan nan bai ƙara faɗan kwa ba, nace masa to ni kuma in ni na ga masa in ya faɗi wasa 5 da Rafinha ya cuci Barcelona, ni kuma zan ga masa wasanni 45 da ɗan wasa Rafinha ya cuci Barcelona. Shikenan ya ja bakin sa ya shiru kawai. Na riga na gama da shi. To duk da wannan kalubalen da ake fuskanta, bayanai sun tabbatar da cewa ita Barcelona ƙungiya ce wacce a halin yanzu Joan Laporta shugaban ƙungiyar, mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar gabaki ɗaya suna da ƙwarin gwiwa 100% na cewar mai horaswa Hansi Flick shine mutumin da ya dace, kuma suna da ƙwarin gwiwar cewar zai farfado da ƙungiyar ta cigaba da taka rawa duk da ƙalubale da suka fuskanta a wasanninsu da suka gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanan sun tabbatar da cewar ba wata matsala ko na minti guda ƙwarai da gaske, duk da ana gani kamar yadda rahotanni suka fito a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gabar na cewar duk kakan wasa na biyu na mai horaswa Hansi Flick ɗayan biyu ne, ko ƙalubale ko ta zama na kakan wasan da za ta sauya lissafin ya koma matakin ƙungiyar da hau taka rawa. Naga tun yana wata karamar ƙungiya wai Palmata ne ko menene a ƙasar Jamus, wanda ya binne su kakan wasan su ta biyu suka dangana gasa mai daraja ta biyu ga kakan wasansa na biyu a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Hoffenheim da suka da gasar cin kofin Bundesliga. Kakan wasa ne wanda suka samu daidaito a gasar, ya zaunar da su a matakin da suka dace a wannan gasa. Ƙasar Jamus ya je shekararsa ta biyu, a nan ne ya fuskanci wannan ƙalubale na musamman har suka je gasar cin kofin duniya aka jika musu aiki. A Bayern Munich kakansa ta biyu ita ne ya lashe waɗannan kofuna guda 5 ne ko 6, guda 5 duk ya lashe su gaba ɗaya. Ya ci Barcelona 8-2 a wannan kakan wasan. To yanzu an ce ɗayan biyu ne, ɗayan biyu ne, ko ta bi hagu ko ta bi dama. In ta bi dama sai a taya su Nura Waila da murna da shi da shugaban magoya ba su Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe, su ne za su yi ta biki. In kuma ta bi hagu to ko ka san ta bi ɓangaren yan adawa kenan. In kware ku da gaske. Mu ajiye waɗannan bayanai a cikin sansanin Barcelona duk da karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla mintuna 45 na biyu, lambobi sun ce Barcelona sun taka rawa dan sun mallaki ƙwallo kashi 61 a wannan kara, sun ga harin zira ƙwallo da ake tsammanin su zira 2.25, sun samu manyan damammaki guda 5 a wannan wasan da suka zubar da 4 daga ciki, amma suka yi amfani da guda ɗaya tak kamar yadda bayanai suka nuna. Kalubale aka ce sun fuskanta, amma lambobin sun ce mana ba haka ba, amma wasu magoya ba za su ce maka matsalar ta mai horaswa ce. Sansanin Manchester United wanda yanzu an bayyana cewa Barcelona tana ci gaba da shirye-shiryen tunkarar Manyu don su tattauna kan ɗan wasa Marcus Rashford. Bayanai a cikin sansanin Manyu sun fi karkata ne kan mai tsare raga Senne Lammens, sabon mai tsare raga da ya fara kama wasa a cikin sansanin Manyu, karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su ne Malika Sunderland a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Peter Schmeichel, tsohon mai tsaye ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ba'asin da ya bayar bayan wannan wasa ba'asi ne wanda ya ja hankalin mutane ƙwarai da gaske, saboda a ba'asin nasa ya bayyana cewa a shekarun baya shi karan kansa Peter Schmeichel, Edwin van der Sar tsohon mai tsare ragar ƙungiyar, da shida wato David De Gea wanda shine dan kwanakin baya bayan nan, duk sun kasance masu tsaron raga ne wanda A wasanni a kowane kakan wasa da suka buga Manchester United wasa, sun samo wa ƙungiyar ta Manchester United akalla maki 10 da suka tallafa ƙungiyar ta samu suna tsare raga ƙungiyar. Yace dama su ba a san su da ba da kyauta ba, sai dai ka kyautan maki wa ƙungiyar su kamar yadda ya bayyana. Ya bayyana cewar amma a shekarun baya bayan nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din abin da ta rasa kenan, shi yasa suke murna na ganin waɗannan ƙwallaye da Senne Lammens din ya ture sabon mai tsaron ragar ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yake sun rasa wannan. Ya bayyana cewar tabbas wata rawa ce mai kyau da wannan mai tsaron raga taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, inda ya jinjina masa tare da gamsuwa da abin da ya gani daga wannan mai tsaron raga kamar yadda bayanai daga bakin shi wato Peter Schmeichel mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din tsoho ya bayyana dangane da wannan mai tsaron raga. Ko shakka babu, Lammens yana ta karɓan yabo gaskiya. Lammens yana ta karɓan yabo, ana ta jinjina masa, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Magana ya riga da ya ƙare yanzu kamar mun jinjina masa. Kuma kamar da na faɗa, mu abin da ma muka yi tsammani kenan la'akari da ababen da muka ci kan wannan mai tsaron raga. Kallon sa ne karo na farko muka kalle shi, amma dama mun yi tsammanin ya kasance a wannan mataki sakamakon bayanai gabas da yamma, kudu da arewa da muka karanta kan wannan mai tsaron raga sabo da Man U ta cefano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Royal Antwerp a gasar cin kofin League na ƙasar Belgium. Bayani na gaskiya shine a daidai wannan gabar sun ga Onana, mun musu uzuri, Onana shirme ne maganan gaskiya, Altay Bayindir shirme ne shi ma maganan gaskiya, tun da ya dai wasu ƙara mai tsaron raga na arziki ba sai yanzu gaskiya. Duk da wannan wasa ɗaya buga, amma za mu jira mu gani. Ana ta jinjina wa Senne Lammens, ana ta bayani kan Mason Mount muhimmancinsa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ana ta taya ɗan wasa Benjamin Sesko murna na ganin ya zara ƙwallaye wasanni biyu a jere bayan ƙalubalen da ya fuskanta a wasannin farko-farko na gagarar zara ƙwallaye a raga a cikin sansanin wannan ƙungiya. Mutane biyu da aka manta wanda masu horar da 'yan wasan ƙungiyoyin guda biyu duka sun yi magana a kansu, su ne ɗan wasa Amad Diallo da shi da Bryan Mbeumo. Ka san a faifan bidiyon da ya gabata na yi bayani dangane da shi kansa mai horar da 'yan wasan Sunderland din, maganar da ya na ɗan wasa Bryan Mbeumo da shi da Amad Diallo. Na gaya maka da na zauna na kalli wasu hotuna, na karanta wasu bayanai kan rawar da shi Amad ya taka, musamman ma shi yadda yake tallafa Bryan Mbeumo, nake tabbas idan har ta ci gaba da tafiya haka, mun za su ci riba daga wannan ɓangaren ko shakka babu. Saboda ɗan wasa Amad Diallo ya kasance ya ba da ƙalubale da shi da Mbeumo a wannan ɓangaren har ta kai ga matakin da shi kansa mai horas da 'yan wasan Sunderland sai da ya sauyi kafin ma minti 30 a wannan kara. Saboda shi da kansa ya faɗa yake ya yi sauyi ne saboda ya canja dabaran wasan sa don ya taka Amad Diallo da shi da Mbeumo burki, in ba haka ba yanzu a zira musu ƙwallaye da yawa a wannan kara. Yasa wannan ƙoƙarin na ganin ya sauya abin da yake ƙoƙarin yi daga cikin wannan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasa Bryan Mbeumo, Amad Diallo ya taimaka masa ne a wannan kara na ganin shigowa da ɗan wasa yake yana shiga yana zuwa kusa da raga. Ka gane, saboda shi kuma Amad Diallo a kodayaushe yana ɗaukan ƙwallon yana tafiya da ita, yana kuma tura a cikin ɓangaren, wato ta ɓangaren me ake cewa ne ma a turanci ne ake faɗin abu. Ɗan wasan gefe kawai, mu bar shi a ɗan wasan gefe ta gaba. Shi ne yake ɗaukan ƙwallon yana cin wurin, shi kuma Mbeumo yana shiga yana zuwa kusa da zare. To wannan ya taimaka ƙungiyar wajen ganin sun ba da matsala ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Sunderland a wannan kara, wanda haɗakar ta kasance haɗaka ne mai kyau da ake ganin Manchester United din tana iya samun ababe masu kyau, musamman idan 'yan wasan suka ci gaba da tafiya haka. Sakamakon cewar 'yan wasa ne guda biyu da tabbas mai horaswa Ruben Amorim da zai fatan ɗora yadda a kansu da kuma fatan samun nasarori da ƙungiyar za ta yi a cikin jerin wasannin da ke tafe a cikin sassanin wannan ƙungiya. Eh, bara mu jira mu gani. Waɗannan 'yan wasa tabbas kamar yadda mai horas da 'yan wasan Sunderland ne bayyana, 'yan wasa ne masu matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar, kuma sun taka rawan da shi kansa ya gamsu na cewar sun yi ƙoƙari a cikin wannan wasa. Ana ta bayani kamar yadda na faɗa, ana ta bayani Man U ba sa iya samun nasara akan jerin ƙungiyoyi sai ƙungiyoyin da aka ba jan kati tun zuwa Ruben Amorim, sai ƙungiyoyin da ya zama da cewar sun taho ne daga gasa mai daraja ta biyu suka dawo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, su kaɗai Man U take doki. Akwai wanda na tambaye shi a rediyo da safe, na ce masa to wai ba wasannin da suke buga ba kenan? Yace wasannin da suke buga kenan, laifin su ne ake ba abokan karajen kati ce buga. Nace to kuma korafin na mene? Maganar gaskiya korafin na menene? To shine dai. Amma yanzu fa duk waɗanda suke wannan lissafin ma dole ma lissafin ya tsaya gaba ki ɗaya, saboda yanzu wasannin su shida na gaba duk da ƙungiyoyi ne wanda suke gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila shekara da shekaru. Wasannin su shida na gaba, huɗu daga cikin su kuma a wajen gida ne. Ka gane lissafin ai. Ka san idan an da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool filin wasa na Anfield, Za su tinkari Brighton a Old Trafford, daga nan sai Nottingham Forest a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ɗin kamar da bayanai suka nuna, kafin su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Tottenham ita ma a filin wasanta, sai kuma su karɓi bakuncin Everton kafin su dangana filin wasa na Selhurst Park domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, duka dai gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace waɗannan wasanni wasanni ne masu ɗumi ga ɗan ƙasa ta wato Ruben Amorim. Gaskiya akwai rikici, amma zai ka ƙarshen wannan bayanin da ake ce na baya iya doke ƙungiyoyi sai ƙananan ƙungiyoyi da suka fito daga gasa mai daraja ta biyu, ba kuma ya iya wato taka rawa akan manyan ƙungiyoyin da suke gasar ajin Premier sai dai idan an ba su jan kati. Ka gane ai maganar gaskiya, dole ne a waɗannan wasanni shida ya ka ƙarshen wannan bayanin gabaki ɗaya. Dan dama na bayani nake idan suka buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, sun gama buga da manyan ƙungiyoyi guda biyar da suka ƙare a mataki na ƙungiyoyi guda biyar na farko kakan da ta gabata gabaki ɗaya. Ko in ce sun buga da huɗu daga cikin biyar ɗin kenan. Tunda Tottenham ma ta nutse. Haka kuma Tottenham tana daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sun buga da Brighton, sai su buga da Nottingham Forest, sai Tottenham. To kaga lissafin kenan. Dole ne Amorim sai ya zage damtse a wannan mintin, a wannan lokacin, saboda waɗannan wasannin ya samu wasu nasarori masu kyau daga cikin su. Akwai matsala fa, akwai matsala gaskiya. Waɗannan wasannin masu mugun ɗumi ne. Duk da cewar bayanai sun tabbatar da cewar Amorim yana sa ran cewar ɗan wasan sa na wato baya guda biyu, ɗan wasa Lisandro Martinez da shi da Noussair Mazraoui, za su dawo domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool kenan bayan hutun wasannin ƙasashe kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Muna ƙasar wato Ingila, birnin Manchester, makale a wannan birni mu dangana sansanin City kafin mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kan ɗan wasa Muhammad Salah na wannan ƙungiya ko shakka babu. Dan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kamar da ƙasar yana taka rawa ƙwarai da gaske a wannan kakar, tunda ya zira ƙwallo a wasanni takwas kenan a jere yanzu zuwa tara, kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da ma ƙasarsa ta haihuwa ƙasar Norway, kamar da bayanan suka tabbatar. To shi da kansa ɗan wasan yanzu ya tabbatar da cewa yanda yake ji a jikinsa ma bai taɓa ji yana da cikakkiyar lafiya da kuma jin daɗi da kwanciyar hankali kamar da yake ji ba a wannan kakan wasa. Ka gane lissafin ai, abin da ya bayyana kenan shi da kansa da cewa to kai kwamban da abin kamar lissafi yana hawa maka dama zaka ce baka jin daɗi ne, maganar gaskiya ne. Lissafi yana hawa maka ga ai dole ka ce kana jin daɗi, amma kuma ƙalubalen inda yake a halin yanzu ga Manchester City shine ɗan wasan kusan shi kaɗai ne yake zira ƙwallaye wannan ƙungiya gaskiya. Sun zira ƙwallaye 15 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma Erling Braut Haaland ne zira tara daga ciki. Ƙwallo shida ne kawai ba shi ci ba a cikin sansanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Yana da kusan kashi 70 na ƙwallaye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta City ta zira a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila zuwa yanzu. Ka gane ƙungiyoyi dama ya kamata ce suna da irin fitattun 'yan wasa wanda shi ne fitacce guda ɗaya wanda shi ne zai zira ƙwallaye fiye da kowa. Amma kuma ya zama na cewa akwai sauran 'yan wasa a ƙungiyar wanda suke zira ƙwallaye a raga, shi ma yana da nasa tasirin. Ba wai mutum ɗaya ba ne idan an kulle shi kenan magana ya riga da ya ƙare. Amma da na zauna na kalli tawagar City gabaki nake to waye ne ma zai ci ƙwallon uku? Na ga Jeremy Doku, na kama kaina ni kaɗai. Na kalli Savinho nake to wannan kakar da shiru kake ji har yanzu a gasar ajin Premier. Na kalli Phil Foden nake to da sauƙi, akalla yana ƙoƙarin yin wani abu. Ka gane ai. Ka ga ɗan wasan tsakiya na kalli Randers tun da ya sha ƙwallo wasan farko shi ma shiru kake ji kamar an ɗauke wuta ɗin ko an canja layi ne wa ma ya san masa. Na kalli Rodri nace Rodri kan ma yanzu ya lafiya mana tukuna kafin mu shiga nazari a kansa. Bernardo Silva nace Allah ji rai. Eh wannan ka ai marigayi ne gaskiya. Yan wasan baya masu Josko Gvardiol, John Stones, Ruben Dias, ba wanda zaka iya gani ka ce zai iya dasa maka ƙwallo da ka kamar yadda muke gani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shi yasa nake ga maka billahi lazi maganan gaskiya, duk gasar ajin Premier babu wata ƙungiya cikakkiyar ƙungiya, kammalalliyar ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiya kamar Arsenal. Babu abin da suka rasa, komai suna da shi. Yasa idan ba su ci gasar ajin Premier ba za su kwashi kashin su a ne kawai wannan kakan a mu maganar gaskiya. Wallahi mu ne za mu tasa su a gaba kawai mu yi musu tsiya sai inda ƙarfin mai kare, dan babu abin da suka rasa ina ga maka. To City kuma gwagwarmaya take a halin yanzu, amma duk da kare mai Horson ya dage suna samun nasarori a wasanni da ya kamata ce sun samu nasara gaskiya. Ga Erling Braut Haaland din yana ta binne jerin ƙungiyoyin da yake tunkara tun daga shi yanzu a shekara ta 2025 ɗin nan kawai. Erling Braut Haaland yana da ƙwallaye 37 a wasannin da ya fafata. Kuma gashi akwai wasu kwanton wasanni 22 yanzu haka da suke jiransa a sansanin City ma da zai buga su.
Kaga an bayyana cewa idan ya ci gaba da tafiya akan irin wannan mataki zai zira ƙwallaye 57 ne a wannan shekarar, wanda zai zarce ainihin wato shekarar da ya fi taka rawa wa jerin ƙungiyar da ya taka wasa inda ya zira ƙwallaye 50 kakan wasan da City ta yi bala'in nan. Ya zira ƙwallaye 50 a wannan shekarar kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu haka da muke magana da kai, Erling Haaland ƙwallaye 94 yake da shi a gasar ajin Premier daga wasanni 104, inda yake dab da shan gaban tarihin ɗan wasa Alan Shearer, fitaccen ɗan wasan gaba a gasar ajin Premier wanda ya fi kowa zira ƙwallo a tarihin wannan gasa. Dan shi Alan Shearer ya zira ƙwallaye 100 ne, kuma shi ne riga kowa ka waɗannan ƙwallaye 100 a wasanni 125 da ya fafata. Kaga Haaland kuma tsakaninsa 120 da yanzu wasanni 16 ne. Kuma tsakaninsa da zira ƙwallo 100 dai ana maganar ƙwallo 6 ne kacal abin da Erling Haaland yake buƙata. 120 ma nace akan ban ƙara biyar ɗin da suke kai ba. In ka ƙara biyar ana maganar tazarar wasa 21 ne tsakaninsu. To kai dai yanzu nan gaba dai ko a wasa 10 ai zaka iya zuba kuɗin ka kasa kace Erling Haaland zai ci ƙwallo 6. To shine dai Erling Haaland yanzu lissafinsa shine kawai ya sha gaban Alan Shearer a cikin wannan lissafin. Kuma an bayyana cewa idan har ya zauna ya ci gaba da zira irin waɗannan ƙwallaye wa City, ya zauna a cikin sassanin wannan ƙungiya, to tarihin Alan Shearer karan kanta ma na wanda ya fi kowa zira ƙwallo a gasar ajin Premier a tarihi gabaki ɗaya a watan Satumbar shekara ta 2030 zai karya wannan tarihi kamar da alƙalman ƙididdiga suka bayyana. An ce zai karya. Ka san nahiyar Turai su komai nasu lissafi ne, an lissafa ta an ga watan Satumbar 2030 Erling Haaland zai ka ƙarshen tarihin Alan Shearer a wannan gasar. Kuma idan har ya karkare kontraginsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City zuwa shekara ta 2034, in ya karkare wannan kontragin zai zira ƙwallo a gasar ajin Premier 389, ba ma 260 ba, 389 shi zai ci. Zai zarce 260 ɗin, zai ɗora akan 260 ɗin ya kai 360, kaga 100 zai kai ta kuma 388 da 89 kai kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma ka san dai wannan kakar lissafin da Pep sauya shine abin da yake taimaka masa. Kai tsaye kawai suke tafiya suna zira ƙwallaye. An sauya masa fasalin wasan sa gabaki ɗaya kuma ya karɓi wannan sauyi. Dan shi dama makashi ne, shi dai kawai ka bashi ƙwallo akwatin yadda 18 kawai ka ji ka jira. Zaka ɗauko ta a zare ne kawai babu ruwansa. Yanzu shi warin jini yake saboda shi ma karan kansa kwada ne na zira ƙwallaye raga na ga maka. To Allah ya ji kan ƙungiyoyi da za su ci gaba da tunkarinsa, shine kawai abin da za mu ce. Wanda suka tunkare shi sun huta, wanda kuma ba su buga da shi ba akwai sauran aiki a gaban su. Shikenan abin ba ma wahala, sauƙi gare. Mu dangana sansanin Liverpool kafin mu dubi bayani ɗaya tak da muke da shi a cikin sansanin Arsenal kan raunin ɗan wasa Declan Rice. A sansanin Liverpool nan ma wani ɗan wasa guda ɗaya kacal za mu ɗauka, saboda a wannan kakan ya fara kakan wasan ƙwarai da gaske tare da ƙalubale sosai a cikin sansanin ƙungiyarsa gaskiya. Ba wani ba ne illa iyaka Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Saboda Salah kakan wasan da ta gabata kakan wasa ne da ta kasance ya taka muhimmiyar rawa, ya nuna bajinta sosai, ya kuma gamsar. Wanda a ganawansa da manema labarai a wani mataki ya bayyana cewa zama suka yi da Arne Slot suka tattauna, sai aka rage masa nauyin da yake kansa da tallafa ƙungiyar ta Liverpool wajen tare gida. Shi kuma alƙawarin cewa idan har aka rage masa wannan nauyin aka ɗauke shi, to tabbas zai zira ƙwallaye da dama, zai kuma ba da sakamakon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wasanni da suke fafata. Haka kan ta gabata kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan ya ba da gudumawar ƙwallo a gasar ajin Premier ma kaɗai yana da gudumawar ƙwallo 47. Shi kaɗansa ya ba da wannan guduma a gasar ajin Premier kawai ya ba da wannan. Kaga dan haka wannan lissafi da suka yi da shi da mai horaswa Arne Slot ɗin ta kawo Liverpool kuma ya cika alkawari tun da dama zama suka yi suka tattauna, ya ba da wannan bayani na cewa idan har aka rage wannan aka ɗauke shi, to tabbas zai ba da gudumawa 100% wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wajen zura ƙwallon raga. Wannan kakan wasan an fara ta Salah ya kai shekara 33, gwagwarmaya kawai ke. An ɗauke masa nauyin zura ƙwallaye a raga a kafaɗinsa ne wannan kakan shine abin da ba sani ba kuma ko ya ne abin yake. Dan da na kalli wasu hotuna daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ina ga maka akwai matsala ba. Dan Salah baya taimakawa wajen tare gida, kuma na kalli damammakin da ya barar nace Salah kuma baya zura ƙwallo a raga a wannan kakan wasan. Ba ƙwallo a raga, ba tallafin zura ƙwallo, ba haɗa wasu damammaki masu kyau, babu kuma tare gida ta hanyar da ya dace. Lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta zura ƙwallonta na farko a wannan kara, suna tare da Marc Cucurella. Amma da ya gane kamar 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool suna ƙoƙarin karɓar ƙwallo, sai ya rabu da Cucurella sai saka kansa a matakin da zai iya karɓar wannan ƙwallon. Lokacin da Moises Caicedo zura wannan ƙwallon a raga ko tsakaninsa da ɗan wasa Marc Cucurella na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ana maganar wata yadi 20 ne. Cucurella ya tafi can zura ƙwallo, Salah kuma yana tsaye.
Bai bi shi ba. To fa akwai matsala gaskiya. Akwai matsala. Ana ta bayani Arne Slot ya sauya salo. Arne Slot ya kawo Florian Wirtz. Cody Gakpo lissafinsa baya kyau. Alexander Isak har yanzu shiru. Gwamma gwamma Hugo Ekitike. Na ga maka in ka kalli ɗan wasan, musamman shi Malam Muhammadu, a wannan matakin ba sa tallafa mai horaswa Arne Slot ko na minti guda wajen ganin cewa ya farfaɗo da matsalolin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ka gane shi lamarin Salah ta kasance wata kasada ne wanda kana iya cin riba daga ciki, kana kuma iya tafka asara. Amma matsalar shine in ka tashi tafka asarar mummuna zaka tafka. To kaga ko daga tafka mummunar asara ai gwanda ka dan lallaba lallaba ka tsira da mutuncinka cikin kwanciyar hankali kawai shine bayani. Shine abin da ya kamata mai kokaka yanzu ya samu lokaci an tafi hutun wasannin ƙasashe da zai sauya lissafin. Su ma 'yan wasan suna buƙatar wani lokaci su dan tafi ne dama. Su je su dan gana da abokan wasansu a wata ƙasa, su dan samu in suka zara ƙwallaye ƙwarin gwiwa su ɗan farfaɗo, suna iya dawowa da wani kuzari na musamman tattare da su, kuma zo su taka rawan da shi karan kansa mai horaswa ma bai tsammani ba. Yanzu dai mu jira a je wannan hutu a dawo mu ga menene abin da Salah zai zo yi gaskiya. Amma akwai matsala gaskiya, akwai matsala. In Salah baya zira ƙwallo ni ma gaskiya bana jin daɗi. Ya kamata Muhammadu ya dage ya ɗaure takalminsa da kyau idan an dawo ya zo ya ci gaba da zira ƙwallo a raga, ya ci gaba da zaro wannan bindigan da ke bayan wato rigarsa, ya ci gaba da harbata. Dan gaskiya kwana biyu mu ga an yi wannan harbin ba. Tun karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley da Salah ya zira ƙwallo a mintin ƙarshe, tun daga nan ina muka ga Liverpool ɗin ma zira ƙwallo a mintin ƙarshen yanzu abin da ake musu kenan ma na cin su. Anan muka zauna muna ta bayani, ina ga Liverpool na ce musu ina abin ba zai yi ba, ba za ka taɓa tabbata kana haka ba. Abba ya ce ina shi ba ruwansa, duk abin da ya je zo shi dai abin da ya sani guda ɗaya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool suna takarwa a gasar ajin Premier. Ɗaya daga cikin su ma ya ce Premier dole. Yawwa to gashi dai yanzu Premier ba je ko ina ma teburin kun ba da shi. Kun ba da teburin wanda kakan da ta gabata war haka ku ne a sama. Kun zauna a sama ƙololuwa duk da kakan da ta gabata ba ku yi irin rashin nasara guda uku a jerin nan da kuka ba. Allah ya sauke. Arne Slot fa ina ga maka abubuwan sai a hankali gaskiya. Abubuwan sai a hankali, amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan gabar. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bayanai sun tabbatar da cewa Declan Rice dan wasan tsakiya na ƙungiyar zai haɗe tare da tawagar ƙasar Ingila kamar yadda aka shirya, inda dan wasan da zai ci gaba da fafata wasanni da wannan ƙungiya duk da mai horo sa Mikel Arteta ya bayyana cewa babu tabbas kan dan wasan na maganar rauninsa, wanda yana ganin raunin nasa tabbas mummunan rauni ne da dan wasan baya matakin jin daɗi. Amma bayanai sun nuna cewa tabbas akwai sauƙi ne, shi yasa aka shiga wannan lissafi na cewa Declan Rice zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato gasar Ingila domin tunkarar wasanni ta hanyar da ya dace. Kazalika shi ma dan wasa Riccardo Calafiori na kana tambaya wai ya akai Calafiori har yanzu bai murmure ko in ce bai samu rauni ba. Wannan kakan wasan ya kasance a shirye yana tunkarar wasanni ta hanyar da ya dace, yana kuma ba da gudunmawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kai ka san na yi bayani akan Calafiori a faifan bidiyon da ya gabata irin gudunmawar da yake ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yanzu dai bari in je in kwanta gaskiya, bari in samu waje in huta. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.